Wata baiwar Allah ce ta shiga cikin wani yanayi, yarinya matashiya, talauci, buƙata, ba abin da za a ci, ba abin da za a sha, ba abin da za a suturta jiki. Amma akwai wani ɗan baffanta, ɗan gidan baffanta, yana matuƙar santa da alfasha, kuma yana da hali, yana da wadata. Yayi yayi ya neme ta ya lalata mata budurcinta. Ina son 'yan mata ku ji wannan kissar, musamman yara masu tasowa, masu rawar kan nan, masu giggiwa. Ya yi ƙoƙarin ya neme ta don ya biya wa kansa buƙata a kanta, ya lalata mata budurcinta. Yarinya nan ta ƙi yadda. Ana cikin wannan yanayi, wata rana buƙata ta kama ta, tana buƙatar kuɗi, yunwa, talauci. Sai ta tafi wajen wannan bawan Allah, ta ce da shi, bawan Allah, ina neman taimako, ga halin da nake ciki. Sai ya ce, ba zan baki ba sai in kin yadda za ki bani mutuncinki. Kun ji maganar? Ba zan baki abin da kika nema ba sai in kin yadda zan baki, za ki bani mutuncinki. A yau maza suna iya yi wa mata haka. Namiji ya ce wa mace, ba zan miki kaza ba sai kin aminta, kin yadda za ki bani darajarki, za ki bani kimarki. Wannan baiwar Allah, kamar da hadisi da cikin Sahih Bukhari, sai ta karɓa wannan taimako da shi wannan mutum ya mata, ɗan gidan babbanta. Sai ya ce to sa su haɗu. Sai suka haɗu, suka zo ga shi ga ita, tana cikin kuka, tana cikin baƙin ciki, tana cikin damuwa. Me ya jawo mata wannan hali? Talauci. Wannan baiwa Allah, wannan mutumin ya tinkare ta, zai yi lalata da ita a wannan lokaci. Ta ce, ya Abdullah, ittaqillah wala tafudda al-khatima illa bihaqqihi. Ya bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kada ka yadda ka buɗe zobe in ba da hakkinsa ba. Kada wanda zobe ba nasa ba ne ya sa shi a hannunsa. Kinaya ne na cewa ni yarinya ce budurwa, ban taɓa sanin ɗa namiji ba. Ka ji tsoron Allah, kar ka zo ka lalata min budurci ba da hakki na shari'a ba. Wannan mutumin sai ya ji wani tirr, sai ya tinkare ta, saboda ta riga ta karɓi kuɗinsa. Sai ta ce, ya Abdullah, ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kada ka yadda ka buɗe zobe sai da hakkinsa. Wala tafaddal khatima illa bi haqqi. Haka mutumin nan Allah ya hana shi ya sadu da yarinyar nan. Wannan su ne 'yan matan da masu tsoron Allah. Wannan su ne 'yan matan da masu taƙawa. Wannan su ne 'yan mata na da masu tarbiyya. To irin waɗannan 'yan